Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bai wani samu ba ya share ta, haka ta yi ta mishi mahaukacin wasan da ta sa shi ya shiga aikin lada. Tun tana daurewa har ta fara kuka tana roƙon shi ya bar ta, amma ina. Sai da ya jikatar da ita sannan suka yi wanka, ya riƙo ta har ɗakin shi, sama ya yi ya ci abincin shi, sannan ya gabatar da sallar isha. Dan sun yi magariba kafin su taso. Yana idar da sallah ya fita tare da nufar ɗakin shi ya yi abin da zai yi na aikin Roman. Sannan ya dawo ɗakin ya kwanta a bayanta suka lula barci. Washe gari da asuba bayan sun yi sallah, don bai je masallaci ba, ya ci gaba da abin da yake har ta idar ta kuma kwanciya yana aikin shi har barci ya fara ɗaukar ta. Ya ce mata, jibi insha Allahu za mu tafi Germany har da ke. Yaye bargon tai tana kallon shi kafin ta taso har inda yake. Ta sumbaci wuyan shi tana faɗin, "Thank you, darling. Never mind." Ya faɗa tare da ci gaba da aikin shi, duk da ba baƙonta ba ne Germany, amma abin alfahari ne a ce an yi tafiyar da ita, domin tana da yaƙinin za ta dawo da ciki insha Allah. Da haka sai da ta yi barci sosai sannan ta farka, suka miƙe tare da rasa me za ta girka musu. Da haka ta shiga neman aikin, da ƙyar ta dafa doya da dankalin Turawa, sai farfesun catfish wanda ya ji kayan ƙamshi. Babu laifi ya yi domin har ana jin ƙamshin. Sai ruwan zafi da ta dafa musu, sannan ta kawo falon ta jera nasu, sannan ta shiga ɗakin ta ta tashi ƙannenta. Banɗaki ta shiga ta yi wanka domin ta san ba za su tashi yau ba. Bayan ta gama ta fito tare da kuma tashin su, da ƙyar suka miƙe lokacin ta ci uban gayu. Sai wani sheƙi take. Da sauri ta saka riga da skirt na wata material, sannan ta fito falon ta kuma gyara tebul ɗin, ta haura sama da sauri. Tana zuwa ta samu shi ma ya fito wanka yana goge kanshi. A hankali ta saka hannu suka fara gyara jikin shi, tana yi mishi magana ƙasa-ƙasa, "Baby, ka fara ajiye tumbi fa." Dan ma bana samun kulawa na musamman, sai na yi sati 2 ba a bani haƙƙina ba. Tura baki ta tare da cewa, za ka fara ko? Babu wani zan fara, haka kawai lokaci guda kin haukace min, ba dole ne wani tunani na daban ba. Ya faɗa tare da kawar da kanshi gefe. Allah wai ni? Amin ya Allah, ya bata amsa. Bayan ya ɗauko wata jamfar shi na gizina ta taimaka mishi ya saka, sannan ta ci gaba da taimaka mishi yana saka kaya. Yana gamawa suka nufi downstairs inda ta shirya mishi better. A hankali yake kallon komi da ta shirya mishi. Sun ci abincin a natse babu wani damuwa, sannan ya miƙe tare da goge bakin shi. Yaran nan su shirya su tafi gidan Gwaggo Fa'e tunda gobe insha Allahu za mu wuce kuma za mu ɗauki lokaci a can. Shiru tai kafin ta ce mishi, za su koma Abuja kawai last time. Last time da na je gidanta wani kallon banza take min, irin ga banza ta zo min, shi yasa ba zan koma ba. Allah ya kyauta, amin. Ta ɗauki jakar shi suka fita har waje, sannan ta dawo gidan. Har lokacin su Barra da Benaz da Nusrat ba su gama shiryawa ba. Sai ku yi da jikinku domin zan samu shiga wurin su Nene da ku. Ta faɗa tana taɓe baki. Okay, suka faɗa. Bata bi ta kansu ba ta shiga closet ɗinta ta ɗauki babban veil ɗinta ta fito falon tare da kiran mahaifiyarta. Suka shiga hira da tafiyarsu Germany. Sun jima kafin su Barra suka fito, sun ci abincin sosai kafin suka tattara kayan. Suka kai kicin. Shiryawa suka yi tare da barin gidan. Sun nufi gidan kakanninsu suka sha hira a nan. Dare ta tura wa Dr. Hayat saƙon ba sai ya je gobe ba. Ba sai ya je gobe ba, ya zo gida ya ci abincin dare. Tun Yola, tun da na tashi gyara komi nawa ne, sannan na ɗauki wayar da zummar kiran Din. Na ga saƙon kar ta kwana. Ina kwana, beautiful. Goge saƙon ne baki ɗaya tare da jan tsaki. Bai da abin yi shi, shi yasa yake addabar rayuwata. Ina cikin karyawa Fasilat ta shigo min, kallon ta ne fuska a ɗaure. Adda, wayarki. Za ki wuce ki bani wuri ko sai na tokare ki? Dan iskanci ki ɗauki wayata kina kiran wasu ‘'yan iska da shi, ki sa ana zagi na, wallahi kika sake na zo wurin nan sai na saɓa miki. Tsamo-tsamo ta yi hanyar waje, tsaki na ja domin ina cike da ita. Ta haɗa ni da Anata sai addabar rayuwata yake. Fuhu ya duka Salamatu ta shigo cikin hargagi da bala'i. ‘Yar baƙin ciki.
Soyayyar da suke da Dr. Hayat kike baƙin cikin shi, to ta Allah ba taki ba. Insha Allahu sai Allah ya nuna miki ikon shi. Wai dama Dr. Hayat kika kira a wayata? Tura baki dai dama gashi da tsawo. Taɓe baki ne tare da cewa to a yi waje. Na nuna masa hanyar fita a ɗakin, ai kuwa sun jawo shi, domin ƙiri-ƙiri suka shiga zagina tare da innarmu da bata san komi ba. Sun yi bala'in har sun gama bala'in su, mutanen gida suka taru, amma ba su sake sun faɗi gaskiya ba, sai dai sun ce wai muna musu hassada. Dariya abin ya bani, don haka ban kuma bi ta kansu ba. Bayan fitarsa shi ma Nana ta ce ya kira ni, ai kuwa na rufe idanuna na yi mishi cin mutunci tas. Bayan fitarsa shi ma nataccen ya kira ni, ai kuwa na rufe idanuna na mishi cin mutunci tas tare da cewa ashe dama ba don Allah kake zuwa jinyar ba, shi yasa da aka baka kuɗi ka ce ba za ka karɓa ba, to wallahi ka rabu da ni, idan ba haka ba sai na maka rashin mutunci. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa Ruman, ban taɓa zata ke ce ba wallahi, amma yanzu da na san ke ce dole ki sarara min. Wayyo Allah! Tun daga ranar bawan Allah nan ya buwayi rayuwata ya addabe ni. Bayan kwana 10 ina taya inna aikin abincin rana aka kira wayar da wata lambar ƙasar waje. Sam na manta ya ce zai tafi ƙasar waje. Ɗauka ne tare da cewa assalamu alaikum. Sai da ya ja lokaci kafin ya amsa min da amin wa alaikum salam. Ruman, ko cikiya ta baki? Sandar kiwon da aka bani ya ɓata. Ka ga malam. Idan aiki aiki. Idan ba za ka min aiki ba, me na damun rayuwata? Wallahi na tsani takura. Ni kuma ina son takura. Ina son takura mutum. Ya faɗa tare da kashe wayar. Sai da na gama sai kuma na ga rashin dacewar mishi hakan. Da haka sai kunya ta kama ni. Haka waccan ranar ne mishi rashin kunya da tsaurin ido, amma maganar gaskiya ina yi ne domin ya tsaya iya Falisat. A ita ma a can ƙoƙarin neman shi take amma ba ta samun shi kamar za ta yi hauka. Tun daga ranar da suka sauka a Germany ya daina gane kan Dara, domin duk wani asibitin da yake garin Berlin sai da ya ziyarce shi akan matsalar neman haihuwa, amma shiru kake ji. Gashi idan suna sex kamar za ta cinye shi domin ba ta gajiya. Har wasu ƙwayoyi take sha, ɗaya na ɗaukar ciki ne, ɗaya kuma na ƙara mata kuzari ne. Abin ya mugun ɗaga mishi hankali domin a cikin satinsu na uku da zuwa ne ya fahimci jikinta ya ma saba da maganin. Idan bata sha ba, ba za ta iya nutsuwa ba. Ya yi affecting brain ɗinta. Abin tausayi, gani take kamar hakan shi zai bata haihuwa, shi yasa take haukacewa. Yau ma yana ta sauri ya dawo gida domin ɗaukar wasu abubuwan shi, kawai yana shigowa ya samu tana yi wa kanta allura. Domin ta riga da ta juye ruwan. Cikin fushi ya kifa mata mari tare da ƙwace allurar ya wurgi da shi ya rungume ta. Why Darra? Why my pearl? Haba my brilliant wife. Me yasa zaki min haka? Haihuwa nake ce. Haihuwa nake so. Sun ce idan ina yawan sex da kai zan ɗauki baby na a jikinka. Wannan allurar ƙara kuzari ne. Let me fuck your craziness. Wani irin tausayi ta bashi, bai san lokacin da ya biye mata ba. Haka ta haura kan shi tana kuka tare da wasu irin surutai akan za ta samu baby. Sai da ya bari ta gaji don kanta sannan ya juyar da ita. Dalilin hakan ya sa shi tattara damuwarsa a kanta. Idan ka ga yadda ya koma sai ya baka tausayi, baya minti 5 mai kyau Darra bata buƙace shi ba, baki ɗaya ta ɓata rayu ta ba da rayuwarta akan hakan, kamar mahaukaciya haka ya ɗauke ta suka tafi ganin likitan da ya shafi hakan. Abin takaici haka aka bata magani da shawarwari amma Darra ta ƙi. Dole ta mai da shi wani irin hariji. Kuma idan ba hakan ba baya samun nutsuwa. Haka aka gama jinyar Nene, dab da za su dawo Darra ta yi missing kwanakin hailarta. Ya Allah, kamar hauka haka ta gama gaya wa mutane tana da ciki, ana ta taya ta murna. Sai da aka yi kwana 2 ana murna Dr. Hayat bai sani ba. A ranar na uku da dare jini ya zo mata suna hira, ita tana nata a wayarta, shi ma yana magana da Dr. Na'im. Shi yake tambayar shi, kai ɗan iska, dama Darra ciki ne da ita? Anya babu wani ciki ba, kawai ta saka imagination ne akan za ta haihu, amma babu cikin. Ban san iskanci, jiya ta gaya wa Ummi, ita kuma ta gaya min. Babu wanda bai sani ba, shege, kar ka faɗa mana, kar ka faɗa mana. Cike da mamaki yake kallon Darra sannan ya ce mata dama ciki ne da ke? Ni wallahi one month insha Allahu I will be a mama. Mai da hankalin shi ya kan wayar shi yana faɗin to Allah ya raba lafiya. Ya tura Dr. Na'im Kashe wayar yayi yana kallon ta, baki ɗaya ya gama labarta wa duniya labarin, gabaki ɗaya ta gama labarta wa duniya labarin cikin, da haka bai wani damu da ita ba. Ya nufi hanyar banɗaki ya wanka tare da alwala. Zai fito ta shiga banɗakin tare da tsugunawa, a hankali take jin saukar abu a ƙasanta. Shi ba fitsari ba, shi ba ruwa ba. Tana duba cikin ruwan ta ga jini ne ke zuba. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah baby. Ta fashe da wani irin kuka tare da maƙale jikinta tana mai sauka daga gadon. Tana ihu da kuka tare da yarfe hannunta. Ya isa, ki yi shiru, za ka iya tsayar min da baby na? Tausayi ta bashi wallahi, ya rasa yadda zai yi da ita. Kuka take haɗe da rawar jiki amma ina. Bakin alƙalami ya bushe, haka ya gyara mata jiki suka nufi asibiti da ita. Abin tausayi, duk yadda ka so ɓoye kukanka sai ka mata. Haka suka wanke mata cikin sannan suka fito da ita tana sume. Baki ɗaya abin ya girgiza ta. A lokacin ya rasa waye zai gaya wa matsalar shi. Don haka ya shiga gaya wa Allah kukan shi. Sai da ta kwana ta wuni sannan ya samu ganinta, ko magana ba ta yi sai kuka da ajiyar zuciya. My lovely wife, ina tare da ke insha Allah. Cikin shekar kuka ta ce, na san za ka ƙara aure ko? Za ka samu matar da za ta haifa maka babies, ni kuma haka zan rayu cikin baƙin ciki da damuwa. Rungume ta yi tare da shafa bayanta, ba zan iya barin ki cikin wannan yanayin ba, amma tabbas ina da burin ƙara aure ko ba yanzu ba, amma tabbas zan yi aure, amma sai na ganki da yarana kina koyar da su karatu. Kuka take tare da kallon shi kafin ta ce mishi shikenan. Daman na san ba za ka taɓa zama da ni ni kaɗai ba, shi yasa nake gaya maka abin da ake shirin aikawa. Na gode da ka gaya min da bakinka kafin na ji labarin a duniya. Ta shiga gaya mishi maganar da ta fito bakinta, ƙyale ta yi bai mata ba. Wallahi idan ka ji irin zagin shi da kakanninta na uwarta. Haka ta yi bala'i har sai da ta bari ɗan kanta. Haka ta kuma gaya wa danginta ta yi ɓari. Haka suka yi ta kiranta suna jajanta mata. Lokacin da mahaifiyarta ta kira ta fuskarta a sake, amma kuma ba yana nufin akwai walwala ba ne. Cikin rashin kunya ta shiga gaggaya wa uwarta magana, sai da na gaya miki ba na son haɗa shirka da komi. Kun karɓe min na farko, na biyun ma ba ku ƙyale ni ba. Billahi azim sai Allah ya bi min haƙƙina domin kun cuce ni. Ta faɗa cikin rushewa da kuka domin bata san me za ta kuma yi ba. Allah ya gani tana masifar ƙaunar bebinta, gashi nan sun raba ta da shi. Haka ta yi ta kuka, rigimar da ta saka a gaba ya sa Dr. Hayat ya kira Adam a kan lokacin ya zo. Shi kanshi bai san yadda zai yi da Nina ba. Shi yasa ya ce Adam ya zo ya tafi da ita gida, idan suka tafi zai kula da Darra. Durƙushe take a gaban tsohuwar tana kuka tare da matse hannunta. Na haɗa ki da abin da muka yarda da shi, ki bar ta ita ma ta haifi ɗan kanta. Kin ce da ɗaya ne, kuma ke da kanki kika ce min yaron bai da sau. Kar ki damu, dodonmu ne ya buƙaci cikin jikinta, amma daga kan shi ba za a kuma taɓawa ba. Ta faɗa tare da miƙa mata wani abu kamar toka. Idan kika koma gida, ki ambaci sunanta ki zuba a ruwa duka, sannan sai ki zubta rabin ruwan, sauran ki zuba a yawan gorunan da kike so, ba za ta kuma rasa cikin ba. Sujjada ta yi mata tare da yarda da abin da ta gaya mata, ita kuma tsohuwar ta ji daɗin hakan. Don haka ta miƙe tare da mata bankwana. Mubi, ƙarfe 2:10 na dare. Ji na an tashi na buɗe idanuna inda na gani zaune fuskarta a murtuke. Cire zoben azurfar nan, zan yi magana da ke. Kallonta na yi tare da son mata magana, amma kuma kamar an rufe bakina. Haka na kalli zoben. Kar ki taɓa cire zoben nan a hannunki. Kin ji? Kallonta ne domin na fara jin wani irin abu a jikina alamar ba innata ba ce. Ba zan cire ba. Ke ba innarmu ba ce, wace ce ke? Murmushi sai sannan ta fara rikiɗewa zuwa siffar Safdar. Kanki yana ja, ki cire mu tafi, yaranmu suna jiran ki. Wani irin abu na ji kamar an cire min tsoron shi a raina, na kalle shi na wani lokaci kafin na ce mishi, babu inda zan bi ka, yara kuwa ban san da su ba, idan ka ga zan ɓata maka lokaci ka ɗauke ni mana. Cikin mamaki yake kallo na kafin ya gyara murya, sai ga wasu macizai nan sun shigo ɗakin. Da sauri suka haura jikina, ai kuwa sai gashi kamar an fyaɗe su da bango suka faɗi. Wani baƙin jini yana zuba a kansu don wani irin fushi ya kai da wani irin fushi ya kai hannun shi zai shaƙe ni, wani irin abu ya shiga tsakaninmu. Kuka kashe min yarana sai na tozarta ki. Ya faɗa da wani irin murya. Allah ya baka sa'a, yara kuma ai gwara su mutu.
Ihu ya ta ƙarƙare ya ƙwala min, sai da na ji kamar ba a duniya nake ba, dole na zube a wurin sumammiya. Ya kwashi yaran shi suka bar wurin. Sanyin asuba ne ya tashe ni, a hankali na farka tare da kallon ɗakin. Mafarkin da na yi nake son tunawa, amma na kasa tunawa har wani lokacin. Na shiga ban ɗaki na wanka da alwala da wanka, sannan na fito na gabatar da sallar nafila kafin na ji an shiga sallar asuba. Na gabatar tare da zama ina azkar har gari ya fara haske. Sai lokacin Inna ta shigo min ɗaki. Ina kwana, Inna? Lafiya lau addar su, ya jikinki? Alhamdulillah, da sauƙi sosai. Na faɗa mata kafin na ci gaba da cewa, Inna, jiya kamar kin zo tare da cewa na cire zoben hannuna. A ruɗe Inna ta kalle ni kafin ta ce min, a'a, wallahi ban shigo ba, me ya faru? Gyara zama ne ina kallon ɗakin kafin na labarta mata abin da ya faru. Da sauri ta fita, can sai ga su tare da abbanmu. Ruman, kika ce me? Ya tambaye ni, shi ma na gaya mishi yadda muka yi. To amma ai jiya muna tare da, amma bari dai na kira Din ya nema mana Dr. Hayat ɗin. Mu ji ko zai iya zuwa. Baya gari, zuwan shi nan sallama ya mun zai tafi ƙasar waje. Ya faɗa musu, gyaɗa kai ya tare da barin ɗakin. A hankali na ja wayata tare da kallon lambar shi na ƙasar waje na kira shi. Allah da ikon shi sai gashi ya kashe kiran ya kira ni. Ruman, lafiya? Ya tambaye ni cikin mamaki da lallashi. Na ce mishi, okay, gaya min me? Jiya ƙarfe 2 da wani abu. Na gaya mishi komi. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce min, next week zan shigo insha Allah, zan kuma yi duk yadda ya dace ya yi magana. Zan sa shi insha Allah. Kada ki taɓa cire zoben, kuma iya cire zoben ku ya nema, eh, amma kamar ya zo min da wasu irin yara ne ko macizai ne, ya ce namu ne ni da shi, kash. Ya faɗa, shi yasa yake cutar ki? Insha Allahu zan zo. Nan ya min nasiha har da addu'o'i ya bani, sannan ya kashe wayar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.